سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولولا إذ دخلت الجنة قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله ترك أنا أقل منك مالا وولدا. To alhamdulillah, an bi dai abubuwan yadda suke tafiya. Kuma sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya yi imani ka ji abin da zai samu, wanda ya kafirce ga abin da ake ciki. Falyumin falyakfur inna aka da zalika nar. Ka ji dai wanda ya kafirce ga shi da wuta, wuta shi kai mai zafi. Ka ji na aljanna kuma, ka ji shi kuma ga yadda aljanna take, ga yadda cikin riguna na alfarma na koramai na ruwa na jin daɗi, wanda dai babu tunanin da za ka yi na aljanna saboda daɗinta. To, jama'a, kamar da shi ke abin da mu ake yi, yanzu ake baka labarin abin da za mu je mu samu. Da duk wanda zai mutu zai je samu. Kar ka ɗauka cewa Qur'ani kamar ka da kai da kuma wani littafi na ko yana ba da labari. A'a, abin da kake Qur'ani ya faɗa da mu ake yi. Za mu je mu samu abin da ne a lahira. To ka tun yanzu shirya duk inda aka ce za a je. Saboda haka ka tabbatar ka shirya guzuri da za ka tafi wannan waje. Ka ji yadda ya ce wa za su yi malakar lakar ko ruwan zikina. Wanda duk ka yana wannan wasa ko yana korar da mutane da suke dama, Allah ya ce mu ne muka fitar da zuciyar shi. Saboda haka ɗaura himma, ta ji dai yadda abubuwan suke tafiya. Ta ji ƙarfin masu imani lokacin da farkon sura kenan, lokacin da su a samu kafin suka gudu saboda gujewa kafirci. Ta ji yadda suka dawo suka yi magana, ka ji dai yadda abubuwan da mu ake magana. To, da Qur'ani ya gama sai ce, sai ake ba mu labari yanzu mutane guda biyu wanda suka gaji dirhami 8 a wajen mahaifinsu, da mai imani da wanda ba da imani. Da aka raba musu huɗu, shi wannan sai ya sayi, ya gyara, ya sayi fili, ya yi gonan daki. To duk abin da shi kuma wannan ɗan uwan nasa ya ji ya kashe, shi kuma sai ce, to Allah, ɗan uwana ya sayi fili ya yi kaza, to ni kuma Allah ina son wannan fili a aljanna, sai ya je ya sadaka da wannan daidai a aljanna kuma sai ya bayar. In ya ji ya sayi, ya yi gina gidaje, sai ce Allah, sai ya cire daidai abin da ya ji labarin ɗan uwansa ya cire, sai shi kuma ya cire, sai ya ce Allah, ɗan uwana ya sayi abin da yake ganin zai amfani shi a duniya, to amma ni na san lahira da wani, amma Allah sai a daidai abin da shi kuma ya saya, sai ya saya a lahira. Ana yi, ana yi komai, shi kuma wannan komai ya bunƙasa, kun ji gonan da ke nasu, kun ji komai, a tarihin banki ɗin da ake gonan da ke ba sa rai banki wannan duk da mu ake yi. Komai ya cika amma babu imani. To shi kuma wajen bawan Allah wanda yake wayannan sadakokin da kuɗi kuma sun ƙare. Saboda haka sai shi ya je da ɗan uwansa ya tambaye shi, ɗan ko Allah zai sa ya samu ɗan raga a wajen. Lokaci da yake same shi, yake ce masa kaji kaji rayuwa da take ce, ya kai, ya ce ai na san abin da kai ko na yi ne saboda Allah lahira. Ya ce a mun kana jin wannan lahira ba sai ma za a yi ta ne, yake gaya masa. Ai wannan lahira labari ne kawai. Ko ma ko da za a yi ta ma ai, wa yi kitu ila rabbi da aka da aka kai da ido ba mu kada ba. Ai ni yadda nake da mutane da wanda bayi da waye da waye. Ai ni na yi nan nan ma ni na san in ma za a yi ta to ni ba kai kan na wuce ba ai kan wato sai nuna masa kamar kai talaucin nan a cikin da yake. To sai ya ce masa zo mu je, zo mu je ɗin nan, zo mu je da kai nuna maka irin Aliyu da yake shiga da shi gona yana kai, yana kai. To shi ne can bayan an gama da aka kai shi ya gani yana nuna masa isa cewa ai shi kaza shi kaza, bayan kankara abin da yake Ubangiji ya ce ta gonar da inda waye duk muka yi masa. Wanda ka sani cewa komai ma kake yi na Allah, Allah ne ya maka.
Inda karatu zai kawo mana kenan. Duk ni'imar da Allah ya maka, in dai ka gode wa Allah, alhamdulillah. Dama abin da ake so ba a ce wai dole a zauna talauci ba, addini ba ya son talauci ba. Addini ba ya son ya zo a al-mu'min qawi ko haqqi ila Allah mu'min qawi ba don wanda mu'mini mai ƙarfi, mai imani, mai abubuwa ya ji wanda ma yake mumini wanda shi baya da ƙarfi yana da a samu hanyar da za ka zama mumini ba a kai shi da cikin ƙarfin sa, alhamdulillah. Ba wai an ce ka addini talauci ba, a kai ne duk abin da kake da shi na Allah. To komai abu in arziki ne da gane cewa wannan arziki kuma na kan ni'ima ce ta Allah ya kawo, ka gode da shi. In karatu ne, wannan ilimi da Allah ya baka ka sani ba ilimi ne Allah ne haska maka, ka gode wa Allah. Komai za ka yi tawazu ka san Allah ne, Allah zai iya ɗauke maka komai ne in ya ga dama, kamar da karatu yake tafiya gaba. Kai ko da masha Allah la quwwata illa billah. Yace ai dama da ka zo kana wannan alfahari kana da kai, ai dama da ka shiga muka shiga gonan cewa masha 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 Allah la quwwata illa billah. Shi ne
In tarani ana
yana cewa masha Allah ba za ka bakin ciki ba, za ka bakin ciki akan wannan abin da ka samu ba. Haka in ka ga mutum, duk abin da ka ga mutum ya ce masha masha, wato ya zama ka ce Allah ke ba abun da komai na Allah ne, la quwwata illa, babu wani ƙarfi, duk abun da ka samu alhamdulillah. An ce babu wani ya rubuta ba a kowar gidansa masha Allah mai girki tunawa. To da mutane masha Allah masha Allah. Sai ya ce wasu in kana ana kallon da malam wa wannan.
Albarkacin su yake ci, yake cewa alhamdulillah. To, hukuma tana iyawa, kuma muna roƙon su irin wannan manyan mutane kana iya kai shi gidansa kamar ɗaurin talala, yana cikin iyalan shi, yana komai saboda me? Ita saboda albarkacin watan Ramadan. Ko me maka, ko me ɗan adam ya duba Allah a abu. To shi ne ka gode wa Allah. Shi ne sai Allah ya lalle bawa na ya sani. Kar kai ta ɗaga ba komai, ba ni ya taɓa ba, ai wallahi ya gani. A'a, kai kuma wani ba wani wani gobe za a waye gari an ƙwace abin kai ma. Amma yanzu kai dama ga wannan damar wanda kake da power ɗin. Har shi wanda ka kama ya san in baka sake shi ba, haka zai ta zama, ka kira shi, ka ce to ka gani duk wannan gashi an yi, amma yanzu za mu sauwaƙe maka. Saboda haka masu mulki a ji tausayi tsakanin ka da wani, ka ji duba Allah, ka duba iyalan shi. Muna roƙo ga hukuma a ƙasa a duba irin waɗannan mutane waɗanda shugabanni ne a cikin al'ummarsu. To, in ba za a iya yafe musu gaba ɗaya ba su tafi a mai da su cikin iyalansu, to ku zauna ɗaurin da ana cewa ɗaurin talala ko suna gida suna yin komai, amma albarkacin Ramadan. Wani ya iya cewa bayan Ramadan bismillah kuma a kawo a ci gaba, amma dai ka sassauta, ka sassauta mai mulki. Kar ka yadda a zuga ka, wanda suke zuga ka ne in ka shiga bala'i, kai kai za ka shiga bala'i, har iyalan ka ma shiga wannan bala'i. Amma tsakanin da Allah, ka ce Allah na gode, kana iya gaya mutum ba, ka san dai ka masa laifi ko? To amma ba komai, an yafe. Allah nan ya gani kuma zai sassauta maka.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Yace wannan gonar da kake ta magana, wani bala'i zai iya saukowa da duk ya shafe, a wayi gari babu komai, ba kawai ba taɓa yi ba. Wannan gasar zai wuce, koramai suna yawo a cikin gonar. Yace wannan ruwan ma da yake yawo a cikin gonar, muna iya mu tsaye da shi. In muka ɗaga ruwan ta ina ruwan, Ubangiji ya faɗa ina ne, nasba ma gonar, wa ra'aytum nasba ma gonar, fa man ya'tikum bima'in ma'in, Allahu rabbul alamin. Wannan ruwan da yake yawo a cikin Ubangiji, muna iya tsaye da ruwan ma, mu zubar da gonar gaba ɗaya, duk abin da kake gani su wannan su dabinan, su inabin, su meye duka za su zube. Ruwan ma da yake yawo a cikin gonar shi ma mu tsaye da shi, wanda babu Sai ga shi an waye gari gaba ɗaya duk abubuwan da suke gonar gaba ɗaya sun mace, sun halaka, bishiyoyin sun faɗi, abubuwan da suke kan ake ajiye su inabi duka, gadajen da ake ɗora su, abubuwan da duk dai an wayi gari, fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha, wa hiya yana haka. Subhanallah. Kai, kai, an yi hasara ba. Yanzu fili da wajen biliyan da za mu saya. Waɗannan bishiyoyi daga ƙasar waje na ɗebo su, na zo na kafa su. Irin ma daga waje kaza na samu. Ya yi ta, ya ce, kai, ai hasara, uzu billahi. Shi yana tafiya ala ma anfaqa fiha. Abubuwan shi abin da dame shi kawai, abin da ya kashe ɗin nan.
Ga ya zama khawiya ala urushiha, ga shi duka babu duk abin da ya kashe nan ya zama asara. Subhanallah. Saboda haka Ubangiji duk abin da kake da shi yana iya ɗauke shi, kamar yadda zai iya kawo maka shi kuma zai iya ɗauke shi. Za ka mutane su ji tsoron Allah al'amari a duk abin da zai zo mana a kan sai a ga addu'a da al'amari ka sa Allah ya gaba. Abin da Allah ya baka, Allah ne ya baka shi. In bai baka ba, ka gode masa, saboda shi ya halicce ka, shi ya kawo ka, ya fi ka sanin abin da kake so. Kai dai yi masa ibada ka. An samu kuɗi, bai dai ba samu ba, bai dai ba. Don da kai da mai kuɗi duka da amfanin kuɗin abu ne ka ga muka faɗa ko karatu. Duk abin da mai kuɗi zai saya, kai ma in Allah ya abun naka ne, Allah zai kawo kuɗi ka saya. Ko menene shi, ko mai yawan sa, ko mai girman shi. Ko mai kuɗin ka kuwa, in Allah bai yi ba, ko nawa za ka bayar ka mallaki abu, Allah ya mallaka maka shi, to kisa za ka damu kanka akan ka rayuwar duniya.
يقول يا ليت
Yaqul ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. To lalle ga mai duka, ha, ina ma yaya tun farko bai shirka wa Allah ba. Yaya tun farko ya bai da bai yi wa Allah shirka ba, wannan abu da ya same ni. Gashi komai arzikin na dare ɗaya mun waye gari komai ya lalace.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
ولم يكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. To ai kaga karatun mu da yayi magana cewa ina da mutane, ina da bayi, ina da kuɗi, ina da komai, duk abin da zai faru ma da shi na ce ko a lahirar ma wani abubuwan da nake da shi za su kare ni. Sai ga shi daga duniyar, Ubangiji walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Wannan mutanen da da yake gadara da su, Allah ya ce musu, wato sun ka ba za su iya yi ba, yansuruna min dunillah, ba su za su iya zo su taimaka masa. Allah ya ce na kadai zai yi wannan taimako ne. Ma kana kar ka yadda mutane su riƙa zuga ka. In za su maka zuga na aikin alheri, fa lillahi alhamdu. Amma mutane duk da darasa, duk ƙarfin mutane, Allah yana iya kagar yanzu gashi da yana masa gadara da mutane da ƙarfi da waye, sai Allah ce nasu ne, da mu ne ba su taimakon nashi. To yanzu ina faɗan nasu, ina ƙarfin nasu, da kai ko bai yi, sai ka ɗauka mutane za su taimake ka, kai ta tsokanar mutane, ka yi wannan a ka zauna da lafiya, ka zauna da kowa zaman lafiya. Kar ka yi gadara da duk abin da kake da shi da yardar Allah. Yanzu Ubangiji ya ce wa ka da ta so ina su ne mutane da yake gadara a cikin a wasu na farko yake faɗa a karatun jiya cewa mutane ne ga su ina da su komai ƙarfi ga shi da shi, sai Allah ya ce yau ga shi a gonan ta ƙone, arzikin ya kare dare ɗaya, sai Allah ya ce na wannan mutane da yake cewa za su taimake shi, a ba su taimake shi, Allah ne kaɗai mai taimako.
هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. Wannan a duniya da lahira gaba ɗaya ya musa Rasulullahi. Wilaya da mulki da ƙarfi duk tana hannun Allah, musamman ranar lahira. Lokacin ake cewa liman mulku yau, duk sai a yi lillahi wahdahu. Da duniya da lahira Ubangiji ce da ƙarfi da su tsara da girma yana hannun Allah. Allah khairu sawab, tun da yayi magana cewa kuɗi, yayi magana irin abubuwan da yayi, to khairu sawab mutumin da ya wajen Allah ne ake samun lada fiyayye kuma ya zama ƙarshe komai dai a wajen Allah, samun wajen Allah shi ne komai. Saboda haka mutane har yanzu dai karatun da shi yake ba abin da ake karanta da mu ake yi ba, da mu ake ka duba ka gani da abubuwan da wannan bawan Allah ne. Shi wannan ya nema ne kawai don duniya, kamar karatun da aka ce akwai masu roƙon Allah su duniya kawai su su, waɗansu kuma duniya da lahira, waɗansu kuma yardan Allah, wannan kuma su mutane daga wani ba su ne su bayan Allah da suke zikiri. Duk abin da za ka yi, ka nemi yardan Allah. Ko me kake so? Saboda duk abin da za ka roƙi Allah, Allah ma ce Allah ba zai sa maka abu a Zuciyarka ba sai in dama ya riga ya baka shi ba. Automatic dama abin da ka samu dama naka ne. Saboda ko addu'a za ka yi don ka shiga ka zauna ka yi ta addu'a wai don Allah ya baka duniya ko a'a. Roƙi Allah ya dan Allah duk abin da zai baka. In ya baka kuɗin, ya baka gona ya nake, ya yi me, to ka sa yardan Allah da godiyar Allah sai abu ne albarka. Hunalika walayatu lillahi huwa khairu sawaban wa khairu uquba.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Ubangiji yana faɗa a wata aya kuma can da yake cewa inna masal hayati dunya kama in anzalna min fawqi bi nabatil ard hatta ya'kul nasu raqa hatta idza akhadhat zukhrufaha wa zayyana wa zanna ahluha annahum qadirun 'alayha atayna amraha laylan aw naharan wa ja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Yace ka ba su labari ya Rasulullahi, inna masal hayati dunya kama in anzalnahu min as-sama. Duk wannan abin da muke yi, to ka ba su labari ita ba duniyar nan ba gaba ɗaya da muke cikin ta kamar ruwa ne ya sauko daga sama, fakka da bihi da babu ardi, wata ruwa ya haɗu da ƙasa, a tona ƙasa, a zuba shuka ta fito. In ta fito gonar ta yi kyau, ta yi kore shar. Bayan ta yi kore, an zo misali ko an cire abincin, za ka dawo ka same ta ko ta bushe. Kamar ta daga ka an ba ta za ka zo ka samu gonar ba, bayan an gama za a zo kuma waye gari an cire abubuwan gonar ta zama fili kamar jiya ba ita wace gonar da wata ana wata duniya cewa yanzu abun nan da muke yi lokacin da aka kira mu tashin kiyama da zai zo a gaba kamar ba ta kai ba an tafi kenan. To abin da zai zo wata rana da ban ba a yi shi ba, me zai ruɗe ka shi? Me zai ruɗe ka? Mu fa dama Allah ya kawo ya ce maka cikin da wannan sai da ya abu. Kar ka yi mamaki, to wannan kullum sai ana ce mana lahira, ana ce mana kai kaza, ana to ya za mu ne wai a'a. Ai kai kam an kawo ka, sarki ya kawo ka gonar shi, Allah ya kawo ka duniya. Saboda haka duk abin da muke buƙata na rayuwa ya ba mu shi. Abin da duk ya zo ma idan saka hannun ɗan adam za mu sa irin su iska su waye duk a ya ba mana shi free. Yanzu misali inda wani bawan Allah zai samu irin ciwon nan oxygen abin da yake shekan nan, inda za a kai shi asibiti ne nawa yake biya a kowane awa ɗaya na wannan oxygen da yake sheka, to sai ka san cewa ashe fa Allah ya mana ni'ima. Inda mutum da haɗin ne kamar yan zalunta fa nabi da ba da ba asba hashiman tazuru riya. Watan ya zo kuma ya zo kamar bayan sun kore an ce ya zo kuma ya bushe, iska tana kaɗa shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai da komai. Mu din ba ina ne ba yana cewa in shayi kuma ayyuhan nasu ba wa ya bi akhari. Mu din ba fa cewa kai wallahi muna iya waye gari gaba ɗaya duniya ba mu ɗauke mutane duniya ba kowa in kawo waɗansu da Allah. Ba ana yin tsunami ba ko tsunami ba gari gaba ɗaya ake ɗauke gari ba ko gari gaba ɗaya duniyar gaba ɗaya ake ba za ma samu da za a yi wata asiya ba. To Allah bai ce ba duk ba wannan rigimar da ake da karatu zai zo mana gaba, Allah yana haƙuri da mu ne. Amma ya ce ku ɗin ma ba wai gona ba, ku ɗin ma yanzu za a iya wayan gari ba kowa. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadir.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Sai Ubangiji ya ce, to ka je duniya an riga an gaya mana shi, an gaya mana ita, za ka zo a yi shuka, a yi shuka ne, abin da ya fito, albarkatu su fito, abin da mutane suka ci da dabbobi, Bayan an gama, ya zama ya gama, to yanzu an ɗauke, an cire amfanin gonar, an filin ya zama fili kamar ba a yi ba. To haka kamar zuwa mutane duniya, Ubangiji ya ce kamar haka ne. Da yake amma almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Yace to abin da muke ta damuwa da shi nan fa shi ne ko almalu wal banuna, da 'ya'ya da kuɗi, zinatul hayatid dunya, wato su ne abin da duniya, ado ne na duniya. Su zan duniya kawai aka yi su, sai dai in ka yi aikin alheri da su, in ka yi aikin alheri da kuɗin, amalu sali fiye da rajulun sali, kuɗi mai albarka hannun mutum kirki. Ɗa kuma albarkarsa shi ne ya zama ɗaya daga cikin yara wayanda za a bari a duniya yau iyayensa addu'a. In ba haka ba, inna ma amwalukum wa auladukum fitna, ko a wani karatu wallahi inda ba nasa ya ce duk rigimar nan da muke, almalu wal banuna ne, zinatul hayatid duniya. Inda har Shehu yake cewa me yasa kullum ake kiran gashi ɗa, za a ga kamar ɗa ai ya fi kuɗi daraja, saboda ai ɗa shi ne komai. Sai aka ce to ai abin da yasa ake kiran kuɗin, saboda haka da kuɗin ake yin komai kafin a samu yaro. Da kuɗin za a sayi sadaki, za a biya sadaki, za a sayi kayan aure, za a yi wane ne, za a yi wane ne, da shi za a tare, da shi za a samu abinci ana ci, duk dai wanda sai kuɗin ya zo sannan a samu yaro ne ko. Amma yaron ana ganin ai ya fi kuɗi daraja saboda shi ɗan adam ne. To amma an kira ne a nan almalu saboda komai sai da kuɗin ne za a samu a same shi. Zinatul hayatid duniya. Ya Ubangiji ce duka wayannan abubuwan da ake faɗa, wal baqiyatu salihat, kai Allahu akbar. Jama'a, wallahi jin daɗi, jin daɗi shine da Allah ya gaya mana matsalar sai ya kawo mana magani. Yace almalu wal banuna zinatul hayat, da yana yin shiru ya bar mutum, amma baqiyatu salihat, to ku riƙe baqiyatu salihat, wannan shi ya fi kuɗi. Khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala, wannan ya fi lada, shine tabbatacce. Kuma kowane abu kake buƙata, in kana da wani buri, wani waye, to riƙe baqiyatu salihat nan, Allah zai kawo maka shi. Wato tun da Ubangiji ya faɗa can da ya kaji an ce a zauna da masu zikirin Allah saboda a riƙa tuna Allah. Saboda haka kar ka yi wasa da zikiri. Nan kuma ka zo an ma gaya maka magani, baqiyatu salihat da subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ko da kuma kalmatani khafifatani wa sakilatani min subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim, ko su kai. To a nan shi namu yana ba da lakani salatu tasbih, saboda ita a cikin ake yin baki da misali. Wata ran Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taso cikin dare ya zo wajen manzon Allah sallallahu cikin damuwa. Sai ce ya rasu, sai annabi ya ce lafiya babana, babana babban sa. Sai ce ai na zauna ne ina tuna abubuwan da muka yi da kafin zo musulmi. Duk da dai duk abin da kai in ka shiga musulunci ya tafi da shi. Daga ran da ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an cire duk wani abu da aka yi na da shiga musulunci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya babbana, har yau koya maka wata sallah. Hadisi ne a cikin dukkan littattafan hadisai. In kai wannan sallah, duk zunubin da kai da wanda ka sani har da wanda za ka yi, insha Allah Allah ya maka gafara. To wannan ita ce baƙiyar sallar, baƙiyar fisali da sallar tasbihi kenan. Wato da farko bayan ka yi alwala, ka zo ka yi raka'a guda huɗu. Da farko bayan ka karanta Fatiha da surar da duk kake so, sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar sau 15 a tsaye bayan ka gama Fatiha. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar sau 15. Kadan kai ruku'u, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Kadan ka ɗauko daga ruku'u, ka Ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Kadan kai sujada, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Kadan ka ɗauko daga sujada, ka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Kadan ka koma sujada, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Kadan ka taso, kafin ka miƙe, ka ɗan tsuguna kaɗan, kana tsakanin miƙewa da tsugunawa, ka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Wajen zaman tahiyya, a ganin zama za ka yi sosai, ka karanta tahiyya, ka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Inda daddare ne, sai ka yi sallama a raka'a biyu, ka sake komawa ka kawo irin wannan sallah. Inda rana ne, ba sallama a tsakani. In kai ka miƙe, ka zauna, ka fi tahiyya, ka yi ta, ka sake tasowa ka kawo biyu yadda ka kawo su, da kai sallama, ka yi ta, ka yi tahiyya. Ya ce babana, duk wanda ya yi wannan sallah, Allah ya yi masa gafara zunubansa gaba ɗaya, da wanda ya yi da wanda zai yi ma Allah zai masa, Allah ya masa gafara. To wannan kyauta ne ya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya mutanen Najeriya da mutanen duniya gaba ɗaya, mutane ne masu himma, ba a wasa da hannun Allah. Daga kaji an ce abu kaza na aljanna yi sauri ne ba, saboda wani lokacin da zaka mutu, ko da wasa ka ce wannan malam, wannan abun kai shi da ka mutu yi, saboda mutuwan ba ta gaya mutum yanzu zaka zo ko, amma tun da an gaya maka da yi ne da dai ka yi ko inda ka zai zo mana a gaba asara yi kawai, saboda shi ne gaskiya. Sau nawa mutum ya sai abinci ya zo zai fara ci ya mutu? Wayan ce mala'ika mutuwa ya samu an ce masa me ya taɓa bashi mamaki ko da abin da ya bashi mamaki, da abin da ya bashi tsoro, da abin da ya bashi dariya da aka ce, sai ake cewa wai na farkon abin da ya bashi dariya shi ne wai ya samu wanda ya kawo gyaran takalmin shi a gyara masa, takalminsa ya tsinke za a gyara, ko kuma ya ga bai fi awa 2 ba zai mutu. Shi ya kai gyaran takalmi, shi bai san zai mutu ba. Ma mala'ika ce yana masa gari ko da awa 2 kuma yana gyara wa gyara masa takalmi, ya san a masa gyaran takalmi na akalla yi wata yana sawa. Mala'ika ce ko kwanan sai ya kare, shi ne ke dariya. To ashe dukkan mu a cikin wannan halin ne. Ya subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar ko bai ko subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Saboda an ce mana babban babban guzuri ne ranar lahira. To kar ka yi wasa a nan, duk abin da aka ce maka a lahira akwai alheri, yi ƙoƙari ka riƙe shi, shi ne gaskiya. To tunda dai za a tafi dole, sai dai stawa alaihim shaytanu fa ansahu zikrullah, sai dai shaytan ya mantar da kai, shi kuma ka ce a'udhu billahi minash shaitani, wannan shi ne gaskiya. Da ka riƙe wannan salatu tasbih, ya babana, wannan salatu tasbihi in zai yiwu duk rana a riƙa yi, in ba zai yi ba duk sati a riƙa yi, in ba zai yi ba ce duk wata ka riƙa yi. Yace in ba zai yi ba babana, a shekara ka yi. Yace in ba zai ba cikin rayuwarka ka samu ka yi, in Allah ya karɓa shi. Ba an ce wanda ya yi maka zai nuna farko da ƙarshe ba. Sannan duk abin da ka ɗaya da Ubangiji ya ce khairun inda rabbika sawaban wa khairun duk al'amala, duk wani abin da kake buƙata ba ka da sai ta isa maka. Ga gida manzo Allah ya koya mana ita bayan dukkan sallah ko sa subhanallahi wa subhanallahi 33 ko la ilaha illallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wato subhanallahi 33, alhamdulillah, Allahu akbar, da la ilaha ƙarshen ne za ka ji cika da kalmar shahada. To kar a yi wasa, kun ji da Qur'ani sannan subhanallahi wa bihamdihi inna subhanallahi alazim, shi ne ake cewa wato abu ne mai ɗan sauƙi a baki, kafifa tani wanda kake faɗa, amma sakila tani fi mizan, wato suna da ƙarfi a cikin mizani in an saka su a cikin sikeli ranar lahira, ga su da sauƙi. To subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi, saboda kar kai wasa. Mala'iku masu rubuta kullum, kowanne ɗan adam yanzu a gefen shi da mala'iku guda biyu, rabi'u a cikin ko masu rubutawa, wannan yana rubuta alheri da kai, wannan kuma yana rubuta yana yi wani aikin zunubi. Amma waye sarki? Shi sarki shine wanda yake rubuta na alheri. To daga in mutum ya yi kuskure ya yi wani laifi guda ɗaya, ba za a rubuta a lokacin ba, sai a ɗan jira, sai na gefe ci jira a gani ko zai dubo Allah. Saboda me? Saboda shi ɗan ya riga ya mana alƙawarin Menene wa an aymani wa an shimali wa an ƙasar shakirina. A ƙasar suka ce shedan ya ce yana cikin jinin mu da ya jini ibn Adama, wato yana tafiya cikin jinin mu duk inda muka juya, ya ce in sama duk inda muka juya, ya ce ba zai mu gode wa Allah ba. To da shi ko Allah ya ce duk lokacin da muka ce alhamdulillah ya karɓa, lokacin da muka yi aikin kirki an karɓa, saboda duk abin da ya sami mu mu ne shedan bai son aiki. Saboda haka aikin alheri in kai za a baka lada guda 10 kamar da karatun jiya. Daga shi fi kulli suratin ya ta habba ko lazina yunfiquna wa fi sabilillahi wa masal habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli suratin ya ta habba ko wallahi la yahdi man yasha. Wanda ya aiki saboda Allah a cikin zagon ya guda bakwai, to ladan ka daga 10 zuwa 700. Daga nan ka kai matsayin da in kai abu alheri za a sa maka lada miliyan 2 ne. Kamar yanzu ko da ma'aikatan gwamnati, akwai wani kowa da ya riƙe kuɗi shi, akwai wani aiki bayi da wani yawa amma ya fi kowa samu. Ana gaya maka duk wannan saboda ka ji daɗi, ka gode wa Allah da ya halicce ka, ya kawo maka mafita, babban mafita. Ai duniya kan in don abinci ne, ai abinci sai Allah ya ga dama za ka ci, ko da kana da abinci kuwa. Za ka samu yanzu wani bawan Allah, shi mai kuɗi ne, yana da komai, a kai mai breakfast office, a ce ai ga har yanzu bai gama ba ci ba. Ko a kawo abincin rana bai ci ba, a kawo abincin dare bai ci ba, shi ya ɗauka bai ci ba, bai san wannan ranar Allah ya rubuta ba zai ci abinci ba. Ka gane magana? Kai ka je kana ta wahala abinci, ko kana cewa baka da shi ne. To ga wanda yake da shi din ma an kawo masa breakfast na safe bai ci ba, wani aiki ya masa yawa. Ko an kawo abincin rana bai ci ba, wani aiki ya masa yawa. An kawo abincin dare bai ci ba, wani aiki ya masa yawa. A'a, ai da nan Allah ya rubuta ba zai ci abinci ba ne. Ko amma kai tana da baka da ko kana fitowa za ka samu abinci ka ci, ko kai daɗin sa kuwa. Wato shi ne ma'ana shi wannan rayuwa, in dai rayuwa ne da komai Allah ya maka shi, abin da kawai ake son ka yarda da Allah. Gashi na an ba mu maganin subhanallah ta yi subhanallah ta la ilaha illallah akbar, wannan salatu tasbih da sauran auradai da sauran askarai, kada kai wasa kullum bakin ka ya zama cewa wato baya tafiya cikin kafunan da zikirin Allah ko yaushe. Saboda ka shi yasa shi mai rubuta aiki mara kyau ba zai rubuta ba, ana ta haƙuri, ana ta haƙuri, sai a ɗauki lokaci baka ce astaghfirullah ba, amma daga tashi astaghfirullah shi kenan Allah na tuba, ko da wasu kaci Allah na tuba, ko subhanallah wa bihamdihi subhanallah ko la ilaha illallah, ko kuma zo masallaci kai sallah shi kenan wannan zunubi ba za a rubuta maka shi ba. Amma na alheri daga kai duk da ma kai tunani ka ce ba alheri ba ne, an rubuta maka shi. Saboda gata da Allah yake son shi yasa kaji a can Qur'ani yana gaya wa manzon sallallahu alaihi wato hankalinka na tashi, kana zuciya kamar za ta fare saboda ba su imani ba. Wato annabi yana son kamar yadda Allah yake son. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya riƙa mana, mu tsaya, kar mu tsaya da wasu kan askarai, yawan zikirin Allah, yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan la ilaha illallah. Wannan ne Allah ya kawo annabawa su tunatar da mutum mu yawaita shi. Wa kai sawabu wa kai uquba.
ويوم نسير الجبال فترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
To yau mai nasi mai sayyidul jibalu fatara arda bayan da kan fasharna lam nugadir minhum ahada. To yanzu ba Ubangiji na sai ba mu labarin tashin yadda ranar wato ranar tashin alƙiyama zai zama ke. Wa yau da sayyidul jibalu fatara wa yau da sayyidul fatara al-arda barizatan ko ranar da za ga ya musu ranar da za a zo dutse duwatsu gaba ɗaya za su zama kamar gari, kamar an tattaka su. Ka tuna musu da wannan rana ya rasu kai. Wata rana bayan daga sannan ƙasa za ta buɗe duka, duk duniya da farko da ƙarshe duka ta buɗe nan. Wa sharna ko falan nugadir minhum ahad. Yace to bayan Wato lokacin ina ne wata aya ta take mana na magana zuwa ƙarshen suratul Ibrahim ne. Mutina muti kusur. Eh? To shi ne dai wato duk dai maganar ranar tashi a kiyama ne wanda abin zai faru. Duwatsu ma gaba ɗaya za su shafe, za su zama kamar gari. Ita kuma ƙasa za ta buɗe gaba ɗaya ta fito duk abin da yake cikin ta. Duk wayanda suka mutu daga na farko har ƙarshe, to Allah zai kira su hashar, za a tafi hashar filin tashi a kiyama. Walan nughadiru minhum ahada. Allah ya ce da mutanen farko da mutanen ƙarshe ranar isa ya kira duk za a tafi filin kiyama duka. Allah ya ce ko mutum ɗaya tun na farko da ƙarshe babu wanda zai saura bai zo wannan filin ba. Ranar ke ranar tashin kiyama, ranar tashin ranar tashi, ranar an tawo ke hashar, yau mu hashar.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. To bayan an tashi gaba ɗaya an tawo, za mu zo gaba ɗaya za a yi sahu a gaban Allah gaba ɗaya. Wannan alƙur'ani da ake karanta mana jama'a, ba ko ana ba mu labarin abin da fa zai faru ne kawai ko ka ko ka yadda aka faɗa nan haka yi. Alƙur'ani ne, ba wai wani nobel ne ko ce mishi wani labari ba. Wannan labari abin da za mu je mu samu ne, ba wai abin da ya wuce ba, abin da jama'a za mu je mu samu ne. Amma nan kaji akwai wanda Allah zai keɓe saboda alherinsu wannan ranar, waɗansu a cikin tashin hankali, wani kuma za su yi kwanciyar hankali su saboda yadda suke rayuwa mai kyau a duniya tsakanin su da Allah. To yanzu ba za a taso an zo gaban Allah saffan sau sau. Allah ya ce to ga kunan kun zo karna ku laqad jitumuna, laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. To ga kunan fa yadda ga kunan ɗan ɗaya ɗaya yadda muka tura ku duniya, sai dai wanda aka haifa ɗan biyu, amma yadda kuka duniya ga kunan kun to gaban Allah gaba ɗaya a tsaya gaban Allah. Ai da ba za ka da kuma idan ai da kuna ce mana ina haba wannan labari ne na Allah sai na za a tara su mutane 10 ma nawa suke misali, ha za a ce buga duniya. To gashi ba hankali ya zo ya fara tashi bai ba an zo kuma gashi an zo gaban Allah, kuma abin da aka faɗa ya zama gaskiya, duka duniyar gashi an abin da muke cewa da ba zai yi to gashi ya ne. To me saura? Ban san an da kuma idan.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب
ووضع الكتاب
لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقول يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. To, yanzu ne matashin hankali kuma. Wa wudi'a kitabu, saboda ranar kowa da duka wato ne ke can ne ke cewa wato wannan ranar kowa ikra kitabaka ne ka fa bi wasu kyau. Kowa za a ce masa, kowa zai zo da littafin shi. Fatarar mujrimina mushfiqina mimma fi, a'a, kafirai mujrimai sun razana kan abin da suka gani a cikin littafin. Haka wanda baya aiki, haka duk wanda yake sabawa. Ya wai da tana bisa Allah da kai wani irin rekod ne wannan, wani irin littafi ne? Ranar kaza ga watan kaza ka yi aikin banza, ranar kaza ga watan kaza ka yi shuka. Duk abun da wato ya kitab da mushfiki ne ma fi wai kuma ya wani da man hada kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Babu wani abu ƙarami da ne a duniya ko babba wanda wani littafi bai kawo mini ba. Allahu akbar. Kuma haka za a yi mana Dama an ce kira kitabaka, kowa ma za ce shi da kansa zai karanta statement ɗin shi. To ya duba ya ɗauki wannan kam ya wai da zama da hali wannan tashin hankali. Duk abin da muka yi gashi yanzu ya zo, ba magana mu yi ƙarya ko mu yi wani doke-doke a kalas. La ya gadi su wala ka illa siya wata juma'a biyu hadira. Sannan duk abin da suka yi ba ƙarya aka musu ba, hadira gashi nan sun yi shi. Yanzu kuma gashi kuma nan inda ake ba inda za a yi aiki ba ne a samu lada. Inda za ka su fara cewa Allah ka da mu duniya mu je mu yi aiki, za mu ina ko za mu je mu gyara ina nan kan an gama, nan kan laifin kai duk gashi nan ka kawo su. Sai kuma an zo ana gaban Allah, tunda shi ne hunalika walayatu lillahi ha lokacin al'amari duk an barwa yana iya komai a lokacin, yana iya kallon mu gaba ɗaya, gaba ɗaya mu yana iya kallon mu, an yi laifi a yi lokaci gaba ɗaya an mana rahama ta ba komai ba ne a wajen Allah. Allahu akbar. Wala yazlimu rabbuka ahada. Inna Allah la yazlimu an-nas, la yazlimu mithqala dharra. Inna Allah la yazlimu an-nas shay'an. Yace Allah wala yazlimu rabbuka ahada. Wala yazlimu, Allah ba zai zalunci kowa ba, kowa abin da yayi, kowa abin da yayi shi zai yi. Ba za a ƙara ba, ba za a ƙara ba. Illa ma sai dai a ƙara maka. Saboda haka yasa in kai aikin alheri ninka maka za a yi. In kai aikin banza za a rarrage maka. Saboda haka Allah duk wanda ka gani wanda ya yi wa abin da duk wanda ka gani aka kawo maka abin da kai ne ba raɗi ba ƙari. Saboda haka babu abin da ya saura mana illa mu ji tsoron Allah, mu ji wannan wa'azozi da aka yi mana, mu ji wannan wa'azozi da aka yi mana, Qur'ani ya karanta mana, ya gaya mana abubuwa masu daɗi. Wato dama mubashiran wa naziran, abin da annabawa suka gaya mana, abin da ya zama tafsir, wato abin da ya zama bushara, mu ji shi, abin da ya zama na inzar, mana wa'azi, shi kuma mu riƙe shi, shi kuma mu gane. Sai ka zauna kai ɗan adam yanzu an baka cikin hankalinka, an baka aiki. Kar ka matsa wa kanka rayuwa, rayuwa ita Allah ce. Amma da wannan duniya ta zo ne don ka yi aikin alheri. Saboda haka yi ƙoƙari abin da ka samu muka yi na alheri muna godiya wa Allah, abin da aka samu aka yi saɓani a ce an duba wa Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah ya taimake mu.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو إن إبليس للظالمين بدلا.
Alhamdulillah, insha Allah gobe mun zo sai mu tashi a wannan waje. Da kuma da bayan da zuwa Adam fa zuwa da kana nan da suka nan da fi wa tattakhizuna wa zurriyatahu awliya min duni wa lakum adu bi zai na badal. Wa zuwa sai gobe. Eh? Zai shiga ba. To Allah ya taimake mu. Allah ya saka wa shaida alheri. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan malaman malamanmu. Allah ya sa mu dace cikin wannan wata. Duk alheri da yake cikin Allah ya haɗa mu da shi, duk alheri da yake sharri ne Allah ya raba mu da shi. Albarkar manzo Allah, Allah ya taimake mu da kasan mu, Allah ya kawo mu lafiya da zaman lafiya. Duk wanda suke cikin wata fitina da mutum duk Allah ya yi masa. Duk wanda yake da wani ciwo da abin da ya dame shi Allah ya yi masa. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.